Ne mana maraba da wannan tattaunawa ko gabatar da abin da ya gudana dangane da meeting na Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano, wanda ya gudana ranar Juma'a 3 ga watan Oktoba shekara ta 2025, a inda Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ta zauna kuma ta kalli buƙatu kala-kala na abubuwa da zai iya bunƙasa ci gaban al'ummar jihar Kano, shugabanci da kuma tsare-tsare da ya shafi gudanar da shugabanci a jihar Kano, wanda zai taimaka wajen samar da kyakkyawan yanayi da kuma walwala ta al'ummar jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Wannan majalisa ta amince da ta kashe zunzurutun kuɗi da ya kai biliyan 45 da miliyan 611 da kuma dubu ɗari biyu da tara da kwabbai huɗu. Sannan wannan kuɗi an kasafta shi a wurare daban-daban, abin da ya shafi ci gaban al'umma ta fuskoki da dama. Wani ya tafi abin da ya shafi harkar lafiya, wani ya tafi a harkar abin da ya shafi bunƙasa ilimi a jihar Kano, wani ya tafi abin da ya shafi ayyuka da ake gudanarwa manya-manya na tituna da gine-gine a sassa daban-daban. Wani ya shafi kuɗaɗe na siyan wasu abubuwa don gudanar da ci gaba da shugabanci ko gudanar da al'amura na shugabanci, wasu kuma ma na jin ƙai ne saboda kyautatawa ga tabbatar da cewa jihar Kano ta sami irin shugabanci da ya dace, wanda yake na kowa ko shugabanci don kowa don kuma walwalar kowa da jin daɗin kowa. Sannan wasu daga cikin ɓangarori na kuɗi sun tafi abin da ya shafi harka ta tsaro. Daga cikin waɗannan kuɗaɗe da aka ware, akwai gini da za a yi na borehole mai hasken rana ko mai amfani da hasken rana, wanda zai laƙume kuɗi wajen kimanin miliyan 170 da dubu ɗari huɗu. Akwai gine-gine, musamman gyara na makaranta mai tarihi da muka sani da ake cewa Government Technical College, GTC Kano, wanda za a yi gyaran ta gabaki ɗaya, wanda shi ma yana daga cikin abin da ya shafi kulawa ta mai girma gwamna a ɓangare na ilimi, kamar yadda kowa ya sani, inda aka ware zunzurutun kuɗi kimanin biliyan 1 da miliyan 463 da dubu ɗari da arba'in da bakwai naira 2,066 domin gudanar da wannan aiki. Sannan akwai kuɗi da aka tsara wanda za a sai aka ware don saiwa hukumar yaƙi da fatauci da shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, wato NDLEA. A irin damuwa ta mai girma gwamna da abin da ya shafi tsaro a Kano, duk da wannan hukuma hukuma ce ta gwamnatin tarayya, amma wannan majalisa ta ware kuɗi zunzurutu da ya kai miliyan 126 domin siya musu motoci don samun dama da sukuni na gudanar da ayyukansu da suke gudanarwa na yau da gobe na abin da ya shafi harka ta fatauci da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Abin sha'awa shine wani abu da mai girma gwamna ya yi Za ku iya tunawa a kwanakin baya matasa 'yan jihar Kano sun halarci wani taro na gudanar da wasanni a jihar Ondo, wanda kuma a mota suka je a lokacin. Allah ya kawo ƙaddara aka sami haɗari inda wasu a cikinsu suka mutu, wasu suka ji ciwo. Mai girma gwamna, wannan karan da matasa na Kano za su halarci irin wannan taro da aka yi a Asaba a Delta State, mai girma gwamna ya ce ba zai ƙara barin 'ya'yansa 'yan jihar Kano ba su dinga bin mota wajen dogwayen wannan tafiyar, inda mai girma gwamna bisa shugabancinsa a majalisa aka sahale cewa dukkanin waɗannan wanda za su halarci wannan taro a ɗora su a kan jirgi na sama da su da kwaca-kwacensu wanda suke musu horo da dukkanin jami'ai na hukumar kula da harkokin wasa a jihar Kano su je Asaba ɗin nan su yi wasanninsu su dawo jihar Kano cikin ikon Allah. Haka ta faru, sun je lafiya sun dawo lafiya, kuma majalisa ta amince da a biya kuɗaɗe na jirgin da suka hau zuwa can da kuma dawowa da dukkan abin da suka kashe. Wannan wani salo ne na shugabanci wanda ya damu da rayuka na al'umma da kuma jin ƙai ga al'umma. Mai girma gwamna bisa sahalewarsa ya yi wani abu wanda ba dukkanin shugabanni sukan iya yi ba. Wani bawan Allah wanda ake ce masa Alhaji Suleiman Abubakar, wanda ya gudanar da wani aiki tun shekara ta 2018 a lokacin tsohuwar waccan gwamnati, wanda ya aiki na kwangila na gyaran wani asibiti da yake a Garo, wanda kimanin kuɗin ya kai adadin miliyan 184 da kuma dubu 992. Allah ya yi wa wancan bawan Allah rasuwa. Har zuwa lokacin rasuwarsa ya yi duk fafutukar da zai yi wancan gwamnatin ta biya shi kuɗinsa, amma aka ƙi biyansa. Mai girma gwamna bisa imaninsa ya yarda ya sahale a wannan zama da aka yi na majalisa ta zartarwa na jihar Kano da cewa a biya magadansa wannan kuɗi zunzurutun miliyan 184, wanda aiki ne da ba wannan gwamnatin ba ce ta bayar, aiki ne da wannan gwamnatin ba ta san da shi ba, kuma aiki ne da wannan gwamnatin a wani lokacin ma ba ta zo ba, kuma aiki ne da gwamnatin da ta bayar ta ƙi ta biya, duk da ya gama aikinsa ya cika duk ƙa'idojin da ya kamata ya cika. Wannan bawan Allah har ta Allah ta kasance ya rasu, iyalansa suka kawo buƙata gaban mai girma gwamna da ya duba wannan al'amarin nasu, kuma majalisa ta zartarwa ta jihar Kano bisa jagorancin mai girma gwamna ta amince a biya su wannan kuɗaɗe nasu. Wannan abu ne wanda yake nuna jin ƙai wanda mai girma gwamna yake da shi, domin kowa zai iya sani cewa a waccan gwamnatin da ta wuce, gwamnatin da ta gada ta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba su taɓa biyan wani abu da ya kama da bashi da ake bi a waccan gwamnatin ba, ko da miliyan 1. Tsawon shekara 8 suka yi ba su biya duk wani abu da ya shafi waccan gwamnatin ba. Amma yau gashi cikin ikon Allah mai girma gwamna ya yadda ya sahale bisa jagorancinsa, majalisa ta amince da a biya wannan kuɗi ga magada iyalan wannan bawan Allah da ya mutu. Wannan abun alfahari ne ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda al'ummar jihar Kano ba abin da za su yi wa mai girma gwamna da ya wuce addu'a da kuma samun lafiya ingantacciya da ci gaba da bayar da irin wannan kyakkyawan shugabanci da ake buƙata. Wani abu muhimmi kuma da wataƙila ya kamata na yi magana a kai shi ne, mai girma gwamna a damuwarsa da tarbiyya ta al'umma da kuma ɗabbaka abubuwa da ya shafi addinin Musulunci, wannan majalisa ta kuma amincewa, ta yadda da cewa a kuma maimaita auren zawarawa da 'yan mata a jihar Kano. Kuma wannan abun alfahari ne ƙwarai da gaske, domin shiri ne da yake taimakawa wajen inganta tarbiyyar al'umma. Babu al'ummar da za ta sami kyakkyawar rayuwa ba tare da wato samar da 'ya'ya ta hanyar aure ba. Kuma kowa ya sani aure a Musulunci ibada ne, kuma ana samun nasarori ƙwarai da gaske a wannan, kuma ana jin ƙan wasu bayin Allah da dama wanda ba za su iya yi wa kansu ba. A wannan karan ma mai girma gwamna, a tattaunawar da aka yi a majalisa, an kawo buƙata ta wannan batu na auren zawarawa ɗin nan. Kuma abin mamaki shine buƙatu guda uku lokaci ɗaya, ko in ce kuɗaɗe guda uku lokaci ɗaya aka kawo, da na farko da na biyu da na ƙarshe. Amma mai girma gwamna ya ce a ɗauki na farkon wanda ya fi kowanne yawa saboda a inganta tsarin, kuma a ba da gudunmawar da duk ya kamata a yi ta yadda za a iya samar da al'umma ingantacciya kuma wadda take cike da alfahari na raya sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A inda majalisa ta amince da za a ware kuɗi, zunzurutun kuɗi, a wuri na guga wuri, naira miliyan 1,000 da miliyan 6 domin gudanar da wannan aure. Saboda haka ina taya mutane murna, al'ummar jihar Kano, a madadin mai girma gwamna, waɗanda za su samu damar halarta cikin ko za su samu samun damar shiga cikin wannan tagomashi na mai girma gwamna. Da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma muna fatan wayanda duk suke da sha'awa ɗin za su miƙa buƙatar su akan haka ta wurare da ya dace domin samun damar tantance su su shiga cikin wannan tsari mai albarka. Kuma daga cikin abin da nake so in ƙara, wani abu wanda yake muhimmi, shine wata hanya wadda shekara da shekaru ta daɗe tana cin tuwo a ƙwarya na al'ummar jihar Kano, shine wata hanya da take a Farm Center wadda ake cewa Guda Abdullahi, wanda kowa ya sani hanya ce wadda take mai daɗaɗɗen tarihi, wadda kuma kai tsaye al'umma suke son su yi amfani da ita, amma saboda rashin kyanta akan yi zagaye, dole a ƙyale. Mai girma gwamna bisa jagorancinsa a wannan majalisa an amince da a yi wannan titi, wanda kuma in Allah idan aka yi ana sa ran zai sauƙaƙa abubuwa da dama na zirga-zirga, wanda zai wuce ta gaban gidan Justice Ɗahiru Mustapha ya shiga ta wajen Guda Abdullahi Road kuma ya ɓulle wajen Maiduguri Road insha Allah. Wannan hanya ita ma nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda za a fara ta, kuma tuni an sahale da a kashe kuɗi kimanin miliyan 4 da miliyan 3 da kuma dubu 54 da naira 101 da kuma kwabo 25 don gudanar da wannan aiki. Wannan shine ayyuka da aka saba ko aka tsara yi, aka tsara gudanarwa a wannan jiha tamu mai albarka. Kuma waɗannan su ne abubuwa da wannan majalisa a zamanta da ta yi na 32 ta amince da a kashe. Salamu alaikum.